Jama'a, barkanku da warhaka, sunana Anty Munira, wannan maraji uwar lumansi. Ya muke, ya azumi, ya iyali, ya kwana biyu? Yau na zo in yi bayanin lumansi a watan azumi. Abin da ya sa na ce zan yi wannan maganan ba wai ko don na zo in yi batsa ko wani abu makamancin haka ba ne, a'a. Na zo in gaya muku mahimmancin yin lumansi a watan azumi, sabida ɗimbin lada da yake ciki, sannan da matsalolin da ake samu wajen yin lumansi a cikin watan azumi. Na sha samun complain in lokacin azumi ya zo daga wurin magidanta, suna faɗa akan cewa matana ba ta so ta bani saboda tana complain aikin gida ya yi yawa. Ni ma ina gajiya, by the time an sha ruwa na zo na yi sallolina da sauransu, ba ni da lokacin da zan gamsar da ita. Shi komai na rayuwa yana son tsari. Komai na rayuwa ya zama kana da tsari, har da cin gindi. Lumansi. Ya zama kana yin shi akan tsari. Kuma kar ku manta, wannan wata mai tsarki, duk abin da ka yi akwai ɗimbin lada a ciki. Duk abin da ka ba wa iyali za ka samu ladan shi. Duk abin da ka yi ba ƙaramin ɗimbin lada za ka samu ba. So yana da amfani ke uwar gida ki yi scheduling kanki, ki canja yadda schedule ɗinki suke so that ba za ki samu stress sosai ba. Idan kika tashi da safe da azumi a bakinki, kika shirya yara, bayan kin shirya su, kika yi ma yara karin kumallo, sai ki saka ruwan da za ki fara yin abinci tun kamar a ce ƙarfe 11. Ki fara yi ko a ce da miya, sai ki kalla kafin ƙarfe 2, ƙarfe 3 kin kusan gama abubuwan da kike yi, ya rage kawai kunu ko wani abu makamancin haka, tunda shi ne ake yi da yamma don a sha shi da zafi. In kika zo kika yi duka waɗannan abubuwan nan, bayan an sha ruwa ya dawo gida, dama ana shan ruwa ba wai ana cin abu mai nauyi ba ne. A je a yi sallah, bayan an gama salloli gabaki ɗaya ki zo ki ƙara ki ba shi tuwo da zafi zafin shi ya ci. Now lokacin da ake lumansi a cikin watan azumi, bayan ya ci tuwo zuwa ƙarfe 12 na dare, in dama kun saba kwanciya ƙarfe 10, sai ku mai da shi 12n dare. 12n dare zuwa ƙarfe 1 an riga da an gama kashe arna iya wuya, ko guda miliyan nawa ne, kun riga da kun ci uwarsu, kun gama da su a wannan lokacin. Kun gane abin da nake nufi, eh? Daga nan sai ki tashi, akwai abin da maza suke so a watan azumi wanda ba za su taɓa gaya miki ba, kuma yana da ɗimbin lada. Ni dai na gani a wurin matan uncles ɗina, kuma na kalla suna samun lada, kuma na ga yadda mazansu suke yaba su. In za ki iya, ki riƙa tashiwa a cikin dare ki tuƙa mai tuwo. Na san ni ban da miji, za ku ce me ya haɗa ki da wannan shawaran ɗin, ke kina yi ne kaza kaza. Ba wanda ya claiming ɗina, zan faɗan ƙarin faɗan ƙarin faɗa. Ba namijin da ya claiming ɗina. So saboda haka ba laifi na ba ne, amma na sami miji, ki tashi da dare ki mai tuwo. Kar ki manta duk abin da kika yi mai a cikin wannan wata ɗin. A wannan wata ke ce ke da ladan. Ladan zai ninƙasa, ya ninƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, hanya ne, garaɓasan lada ne wannan watan. Malama, kuma me ne za ki yi wa miji ki kwantar mai da hankali? Ya wuce ki bashi lumansi da kyau da kyau, ki bashi tuwon da zai ci da kyau da kyau, sannan ki wa Allah ibada, sannan ki kula da gidanki. Amma wasu mata a watan azumi sai su zauna suna tunanin wani irin sabon kaya ne za su sayi na sallah. Eh, wani irin abinci ne za su yi saboda su nuna ƙawayensu akan cewa ana cin lamta a gida. To ai daidai ƙarfi ne, kuma ki zama mai haƙuri, saboda in kamar last year a ce kowane rana ana karin kumallo da abinci kala 30, ki san da cewa wannan shekaran abubuwa sun canja. Ni ba advocate na maza ba ne ba, ni da ke mun sani, especially in a Najeriya kuke, kun san halin da ƙasan yake ciki. So ku ɗan ɗaga mazan ku kafa, abubuwa ba za su kasance kamar yadda suke da ba. Abubuwa ba za ku taɓa samun yadda kuke so ɗin nan kamar yadda yake da ba. So tunda abubuwa ba za su kasance kamar yadda suke da ba, sai ki zama mai haƙuri da abin da Allah ya hore wa mijinki. Ya kawo miki kayan cefane, ki ce mai gida na gode, ki riƙa durƙusawa har ƙasa, ki yi mai ladabi, ki mai biyayya. Ba wai ko don su mazan ba ne, saboda su mazan ni da ku mun sani inda za ka yi abu don su kam ƙarshen ɗin za ka ƙare a prison. Amma don Allah ne, kuma aikin lada ne. So ki mai da hankalinki akan cewa kina wannan abun sabida kiyamanki ne, sabida aljannanki ne, tunda kin san yana tafin kafan mijinki. Kai kuma namijin sai kai mata uzuri. Ka san da cewa a watan azumi kai karan kanka in magariba ya baka iya ko magana. Kuna zaune da bakin koko.
Azumi ya maka ba kyau. So ba komai bane ba za ka ta kiran matarka so 30 ba, so 40 ba, so 20 ba a cikin dare kafin gari ya waye. Ɗauka mun ruwa, kawo mun kwano, wasu abubuwan kai ma ka miƙar da kafa ka yi, ta gaji. Sannan ya zo ta wurin lumasin ma, in ka ɗan taɓa, irin ka zo ka ɗan taɓa jikinta nan, ta nuna ba ta sha'awa, barta. Don Allah da Annabi barta. Ba yaki bane, ba faɗa bane. Sannan a cikin watan azumi, mu gaya ma kanmu gaskiya, kana bukatan zumbur. Saboda ga aiki ko ga kasuwanci, sannan kuma ga aikin dare. Kun gane abin da nake nufi, kun san abin da nake faɗa su. Ba zan kira sunan shi ba, ban yi batsa ba, ban faɗi abin da baya kan tsari ba. So ku yi ƙoƙari ku yi order zumbur shaka mike naku akan farashi 5,000, 10,000, 20,000. Akan layin wayan mu da za ku samu akan YouTube. Ku kira Khalifa zai ɗauka, zai muku bayani yadda za ku samu magungunan mu cikin sauƙi. Za a tura muku account nawa na GT. In ba a wannan account ɗin nan aka tura muku ba, dan Allah dan Annabi kar wani ya tura kuɗin shi. Kar ku tura kuɗin ku aka je aka muku 419, ba ruwana. Kar wani ya zo da suna na ku tura kuɗi in ba account na Munirat Abdulsalam ba, ba ruwana. Haka ma akwai magungunan mata kala-kala. Ba adadi, ba adadi, kala-kala, masu kyau, masu inganci, masu wuta. Ku yi ƙoƙari ku yi order magungunan ku cikin sauƙi. Kuma 'yan matan a haɗa da roƙon Allah an yi kwantai, a haɗa da addu'o'i, sannan a gaya ma iyaye, a yi ta yi ma iyaye ladabi da biyayya, kar a zama tangararru mara ji. In ma ba kya ji ne, ki roki Allah ya shirye ki. Yanzu yadda ba kwa gani yanzu mun riga da mun yi girma, mun riga da mun zama elders. Kun gani ba a rashin kunya kuma, ko ba haka ba? So shi yasa nake gaya muku banda rashin kunya. Kar ku yi rashin kunya, kar ku yi wa iyayenku rashin kunya. In kika bi kafan iyayenki, to za ki gama da duniya lafiya, kuma duniya zai miki daɗi. Saboda shi rashin ji ba inda yake kai mutum. So ki roki Ubangijin Allah ya sa miki ruwan sanyi a wannan rashin kunyan da kike yi ɗin nan, Ubangijin Allah kuma ya baki miji na gari, ki samu ki bar gidan iyayenki. Amma yadda za a yi ki samu ki shiga daga ciki, ko ke bazawara ne, ki shiga daga ciki. Kin ga watan nan, wallahi in kika tsaya da addu'a, kika tsaya da addu'a, kika kama kafan Allah haka, kika ce, "Allah, this month is me and you. Allah, wannan watan is directly me and you." Wallahi tallahi kafin zaki sai ba kai gishirin ki kafin azumi ya kare. Ya faru da ni ne, ba wai ko faɗa bane, na gani ne ya faru da idona. So a dage da roƙon Allah, sannan kuma yana da kyau a riƙa ƙanshi, shi yasa nake sai da humura. Ku yi ƙoƙari ku yi order duka waɗannan products ɗin akan layin mu. Sannan kuma kar ku manta ku danna subscribe da like. Favorite malaman ku na Arewa ne Munirat Abdulsalam, na bar ku lafiya. Mu yi azumi lafiya. Bye.